To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan rana ta wato Asabar, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2024. Ga mu tare da Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe mai lokaci daga ɓangaren Jamus, da kuma Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, shi ma ɗan dambe mai lokaci daga ɓangaren Jamus kuma dai, wanda Ramadan Garba Ramadan shine ya buge Shagon Auren Tunga yau bai wuce kwana 2 ba, shi ma Alhassan shine ya buge Yar Mage, shi ma duka yau bai wuce kwana 2 ba. To akwai masoyanku, Ramadan, kana tare da ni?
Ina tare da kai, Malam Aliyu dan jarida.
Alhassan, kana tare da ni?
Ina tare da kai, Ali.
Yau wato akwai masoyanku, akwai mutum ɗaya daga Libya, wani masoyinku ne, ya ce ya ji daɗin irin wannan barna da kuka yi wa Jamawa da Kudawa, kuka yi wa kai Gurmaɗa da Kudawa, wanda kai Ramadan ka buge Shagon Auren Tunga, abin ya musu daɗi. Na farko akwai wani masoyinka daga Na'am? Ka ce mene? Na ce yawa shi wannan masoyinku daga Libya wanda ya aiko da kuɗi ₦5,000, ya ce ya daɗe bai bani komai ba, da Allah ku yi haƙuri da 1,000 ɗai, ni kuma ɗauki 3,000. Masoyinku ne daga Libya, ya ce ya ji daɗin, ya ce in Allah da wannan na fari ne, in Allah yadda za ku dinga ganin saƙon Allah da lokaci bayan lokaci. Ya aiko muku da ₦1,000 wannan masoyin naku daga Libya, kamar yadda nace ya aiko muku da 5,000, ya aiko da 5,000 can ɗauki 3,000 ko in baku 1,000. Me za ku ce wa shi wannan masoyinku daga Libya, duk da bai faɗi sunansa ba? Bari an fara da kai, Ramadan.
Ba abin da zan ce, ina fata da kai da kyan to muna jin daɗi gaskiya sai da irin abu alkhairin da suke tura mana. Kuma su gaba da taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da mai amfani. Mun gode, Allah ƙara musu dukiyarsu, muna godiya, Allah ƙara gode, mun ga sako.
Alasan, kana tare da ni?
Eh.
Alasan, me zaka ce wanda wannan mutum ɗan Libya wanda ya aiko muku da 1,000?
To ba abin da zan ce ne ma ba ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ji kan iyayen in sun rasu kuma su rabu, Allah ya sa a rabu lafiya, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya taimaka musu, mu su samu da addu'a, Allah ya ƙara ɗaura mu akan su, Allah ya ƙara ba mu sa'a.
Ya ce da Allah ku yi haƙuri, in Allah da wannan kaɗan ne, mai yawan yana hanya.
Gaskiya ne wannan, muna godiya. Wannan ɗin ma ai mai yawa ne, wanda ya baka kaɗan wata ran zai baka da yawa.
Haka ne.
Gaskiya ne.
To Ramadan da Alhassan, akwai wani masoyinku Jamus ne ɗan Amutu. Ana ce masa Amman Adama, ɗan jihar Adamawa. Amma yana zaune yanzu a yankin kuɗin nan, Enugu ne ko Port ne, yana zaune dai a can yana harkar aikinsa. Shi kuma ya aiko da ₦4,500. Ya ce in ɗauki 500, Alhassan in baka 2,000. Kai Ramadan kai ma in baka 2,000. Daga Amman Adama, ɗan jihar Adamawa, mazaunin yankin kuɗin nan, Enugu ko Port ne dai, cikin biyu na manta yanki ɗin da yake. Amman Adama sunansa, ɗan jihar Adamawa. Bari an fara da kai Ramadan, me zaka ce wa Amman Adama da ya aiko maka da ₦2,000?
Gaskiya ne, saboda gaskiya ne, muna godiya Malam Adama, muna yi fata da kai kyan to. Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, Allah ya saka da kai, Allah ya ƙara dukiya.
Haka ne.
Allah ya jiƙa iyayen kuma suna raye, Allah ya sa rayu lafiya. Muna musu fata da kai, a cigaba da mana addu'a.
To haka ne. Alhassan, Amman Adama ɗan jihar Adamawa shi ya ce a baka ₦2,000. Me zaka ce masa?
Alherin Allah ya kai mu minani ko Baba Atiku, gaskiya ne, na ji daɗin saƙon nan, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara taimakawa. Gaskiya muna jin daɗin wannan saƙo, muna godiya, a taya mu da addu'a to mu ma mu ƙara kuma muna ƙara sa su
Ya ce Ya ce da Allah ku ci gaba da dukan 'ya'yan kuda wannan da 'ya'yan gurmaɗan nan. Ya ce ya ji daɗin yadda kawai 'yar mage.
Insha Allah
ya da sauran wata uku.
Ramadan kuma ya ce ya ji daɗin yadda kai wa Audun Tunga.
Ai yanzu ma aka fara bige gurin ma ya saura dogo mai da kwasara da ikon ma amma
Darajar limamin mala'iku.
Eh.
Kuma kawo shi wai Alasan ya kawo shi.
In a to Allah ba mai rabo sa'a.
Amin da alfarma
Allah ne ba mu sa'a.
Lallai
To masu kallo, waɗannan 'yan wasa na Jamus, Alhassan da kuma Ramadan Garba Ramadan, gwanayenku ne kamar yadda kuka sani, kuma irin wannan sako da kuke aiko musu suna jin daɗin sa, kuma yana ɗan rage, duk da cewa ko nawa ka ba mutum da yana rage masa, ka san ita kyauta ba ta kaɗan ba ta yawa.
Haka kaɗan, duk wanda ya baka kaɗan wata ran zai baka mai yawa.
Idan zai baka miya kuma yana rage muku tension ta inda koya ne mutum ya baka zaka ga ka rage dan abun tabawa. To ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko muku da sako. In ya aiko, in Allah da ko ba ma gari ɗaya da mutum, za mu kira shi a waya mu tura masa kuɗin sa. Alasan da kai da Ramadan, da Allah in na gama waya da ku yanzu sai ku turo account number in hankaɗa muku da kuɗin ku yanzu yanzu in Allah yadda. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma muna godiya.
Yawa, assalamu alaikum. Ramadan, Ramadan, Ramadan. Yawa ɗan daga.
Ko jirgi ya wani? Eh? Ya tafi ɗauko laya. Ya ɗauko ta layan nan. Bara mu bar nan kai.
Ga damban nan za a taka yanzu tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurmada.
Shi ma Ramadan ya tafi ɗauko laya. Ya tafi ɗauko laya shi ma. A'a, ya ɗauko, ya tafi ɗauko laya shi ma. Kai ma Shagon Audu ko ba ka sake ɗauko wata.
Asiwaju Baba.
Eh?
Ramadan Garba Ramadan, Shagon Audun Tunga. Wannan rana ta wato Laraba wanda ya daidai da wato 1 ga watan 5 shekara ta 2024 muke kawo muku wannan damba a wannan gidan damba na Mamman Bashir Ɗanliti da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano. Ga damban nan dai, Shagon Audun Tunga.
Zan yi hukunci.
Shagon Audun Tunga.
Tun da dai kuɗi ne, ko kuma mutum ya ji haushi sai ya canza. Shagon Audun tun kuɗi naira 30,000 aka sa. To amma Shagon Audun Tunga tun da ya yi ƙuru ya tsuke tsakaninsa ya matse ta ya buɗe bankare ta, za a ba shi naira 20,000. Jiya an ba shi 10, yau 30,000 kenan. Rike Shagon Audun Tunga 30,000.
Ko nan nan na da murna.
Ramadan Garba, tun da kai nan gida ce kuma ga masu baka nan sun yi yawa. Mu Shagon Audu mutanen namu suka da kima yanzu sai a hankali, su Sarkin Hawa sai a hankali, su Tawa sai a hankali. Ka yi haƙuri ba ƙwace ya ci 20,000, kai ga 10,000 ka sha ruwa.
Shikenan.
Amma ban maka mun keta to daga wurin kuɗin abinci zan farke.
Shikenan.
Ga damban nan za a taka tsakanin Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Shagon Audun Tunga.
In ba mun dan ba Yawwa, da kuɗin ɗaki da kuɗin abinci a can zan farke.
Daga ɓangaren Gurmada, Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan dai.
Haba ga dagi na.
Shagon Audu.
Ga dagi ya shiga.
Shagon Audu.
Riga ce kawai.
Shagon Audun Tunga daga ɓangaren Gurmada.
Shikenan.
Sai Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yau sabon dambe ne wannan. Ga hitan sabon dambe ne wanda aka fara 1 ga watan 5 2014.
Ga damban nan dai.
Ina zuwa ɗaya.
Shagon Audu ya je arewa ya nemo shawara.
Magana. Gaskiya da tsoho tsohon farci na kushi da dole ake yi. Yawa. Ya. Ɗaya tsoho ka. Ɗan tsaya ya tsoho. Ɗan tsaya tsoho. Ɗan wani ya fara jan haushi tsoho ya fara murmurewa.
Ma'aji, ma'aji.
Ta.
Ma'aji ya kai ma'aji.
Ramadan Garba Ramadan. Jamus ba ta kasa daga hannunka Ramadan.
Ramadan yana gaida masoya a daidai lokacin da ya taka dambe.
Shagon Auren Tunga. 1 ga watan 5 2014. Shagon Auren Tunga.
Wannan dambe dambe ne wanda ba a taba yin sa ba. Yau ne damben farko da za a fafata tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Shagon Audun Tunga.
Za a yi wahala maka da ke kasa kafa. To Musa malam na yan nasara.
Ramadan.
Malam na yan nasara.
Ramadan Garba.
Shagon Audu.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Ramadan Garba Ramadan.
Ga damban na an taka tsakanin Shagon Audu Tunga da Ramadan Garba.
Shagon Audu. Shagon Audu. Ramadan.
Wallahi ɗaya ga watan biyar 2014.
Ramadan.
Wallahi rana ba ta ƙarya sai da uwa yanzu kunya.
Ramadan.
Shagon Audu Tunga ya gaba zagaye-zagaye nasa ya taho tsakiya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu
Ramadan. Shagon Audu.
da nesa zabura.
Ramadan Garba Ramadan.
Shagon Audu ya tsara gidansa kaga ya tare ko'ina ya ce za yi yaro Shagon Audu ya nutsu a nutsa yake na ranar da Allah ya sa masa wannan tasa guduman nan na ranar da Allah akwai wahala.
Ramadan. Ramadan yana hari.
Shagon Audu Tunga ya ce ƙarya kake yaro, in dai za mu je ka ta bari ba za ka cinye ba. Subhanallahi na nesa zabura kallo.
Ramadan.
Shagon Audu Tunga rabo ta ci rabo ya ci na Tunga wura uban nan kai yaro ya tafi da fa. Shagon Audu ya ce ƙarya ne ba da ga dabban nan tsakanin Ramadan Garba kautin la ilaha illallah kautin na arewa kautin na arewa ya sa yalan kautin yau ko kuma ya yalance ko kuma ya yalance shi yau.
Ramadan. Ramadan.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Da kaga ya sa ja wura uba za yi, da kaga ya sa kore to dama dama, da kaga ya sa yalo ya sa yalo to wala Allah wala annabi ne ko ko ka ta dace.
Ramadan. Damba ne wanda ba a taɓa yi ba. Wallahi wannan shine damban farko tsakanin Shagon Audu da Ramadan Garba Ramadan.
Da kaga ya sa yalo yana da cewa ya ce yaƙi na Karota. La ilaha illallah Faisal ga shagon Buhari can.
Ramadan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shagon wani tun ya tsare ya tsare gida kaga ya kulle ko'ina. Subhanallahi wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Na da Allah wallahi Ramadan ya rasa abin da yake mai daɗi, lissafi yake yi, ya duba hanya babu hanya, ya leƙa babu hanya.
Ramadan ya kai dafa mai kyau.
Wallahi sauran minti ɗaya su je hutu.
Ramadan dafa mai kyau a wannan dambe.
Wura uban na kai wai ni kaina. A'a, shagon Audu na yau ya sa maka matakan tsaro ya tattara ko'ina ya ce babu inda yaro za ka wuce, ina nan ina kallon ka. Har yanzu ba a rantsa ba. Na rantsa da Allah shagon Audu ya tare ko'ina ya rufe ko'ina Ba hanya. Da yaron ya yi kuro sai shi ma ya nemi zai yi kuro. Wura uban na kai ko bai da ruwa.
La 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 la. Wallahi ba kam ɗaya. Wallahi Ramadan ya wa Shagon Audu kam ɗaya. Ramadan ya wa Shagon Audu kam ɗaya a wannan dambe. La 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 la. Wallahi Shagon Audu fa kam ɗaya Ramadan ya mar. La ilaha illallah. Wallahi Ramadan ya mar kam ɗaya. Shagon Ramadan fa wallahi kanin katin Shagon Audu ake. Wallahi kanin kantin Shagon Audu ake a wannan dambe. Ramadan Garba Ramadan ya mar duka ɗaya a wannan dambe da kuke kallo. La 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 la. Zai faɗi fa. Wallahi zai faɗi. Zai faɗi, ku riƙe shi. Wallahi ku riƙe Shagon Audu. La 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 la. Wallahi Ramadan fa duka ɗaya mara a wannan dambe da kuke kallo. Dambe ne a wannan gidan dambe na Mambasha Ɗan Liti da ke filin wasa na nan Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano. Ramadan Garba Ramadan yawa Shagon Audu duka ɗaya a wannan dambe.
Hura mun hura.